Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokacin. Gani na sake dawowa tare da ɗauke da wani littafi wadda Hafsat Rana ta rubuta, wanda zai zo muku a ƙarƙashin tashar Muradin Zuciya TV. Kada ku mance da ku danna mana subscribe, like tare da comment domin samun daddaɗan labaranmu da zaran mun ɗora. Guguwar So kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Guguwar So kashi na ɗaya. Tafiya take cikin matsanancin tashin hankali wanda sam bai sa ta lura da inda take sa ƙafarta ba. Tafiya kawai take, hawaye ya wanke mata fuska, tana da na sanin kasancewarta cikin wannan duniya. Why, why? Shine abin da take ta nanatawa a zuciyarta. Wani matsanancin gudu yake a dalilin kiran gaggawar da aka yi masa, cewa jikin mominsa ya rikice. Bai lura da ita ba sam sai da ya zo dab da ita. Wani wawan birki ya taka haɗe da danna hon iya ƙarfinsa. Duk yadda ya so ya kauce mata bai samu nasara ba, sai da ya bangaje ta, ta yi wata razananniyar ƙara. Hakan ya jawo hankalin mutane da suke wucewa jefi-jefi. Suka yo kanta don kawo agaji. Fitowa ya daga motar a ruɗe, "Oh shit, damn it!" Ya ƙarasa wurin tare da ɗan rusunawa a gabanta, tana shashshekar kuka. Ta ɗan kurje kaɗan amma bata sami wani mummunan rauni ba. Mutane na ta mata sannu, suna Allah ya kiyaye gaba. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta kama hanya tana ɗan ɗingisa ƙafa. Hakan ya sa ya yi saurin shan gabanta tare da cewa, "Please ki yi haƙuri, duk da ke ce mai laifi. Kina tafiya, watch out take in the road." Bata tanka masa ba, illa ci gaba da tafiya da ta yi. Ce, "Baiwar Allah, ina sauri ne, amma ga wannan ki sayi magani." A hankali ta furta, "Ka bar shi, na gode." Ta ci gaba da tafiyan tana ɗingisa ƙafa. Noƙe kafaɗa ya alamun I don't care, ya faɗa motarsa ya bata wuta. Allah Allah yake gansa gaban mominsa. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna ya matsa hon a ƙofar wani haɗaɗɗen gate. Mai gadi ne ya leƙo ta wata 'yar ƙofa, ganin mai hon ɗin ya sa shi buɗe gate ɗin cikin azama. Kafin ya gama buɗewa, tuni ya shigo tare da fitowa cikin sauri, wanda har ya so ya manta da rufe motar. Ya juyo da sauri ya danna security motar ya haura balcony. "Momina, momina," shine abin da ya shigo yana faɗa. Yi saurin haurawa sama ganin ba kowa falon. Momi ya hango kwance kan sofa, gefenta Daddy ne, sai twins in Momi Islam da Iman, sai auta Khalil wanda suke kira da Little Kali. Saurin ƙarasawa ya riƙe hannun Momi tare da cewa, "Momi na, ya jikin?" Shafa kansa ta yi tare da murmushi ta ce, "My boy, har ka iso? Jiki alhamdulillah." Ya juya zuwa ga Daddy ya gaishe shi, ya amsa masa da kulawa tare da tambayar sa hanya. Su Iman ma suka gaishe shi bayan sun yi sallah sun dawo. Duk suna zaune a falo. Daddy ne ya gyara murya ya ce, "Dama ina so na fitar da momin ku Indiya akan matsalar nan tata, shine nake ganin mene shawarar ka?" Ya jinjina kai ya ce, "Daddy, shine tunanin da nake nima." Daddy ya ce, "Ina da business da zai kai ni Indiya, kuma at least zan yi wajen one month, kaga sai mu tafi tare." A nan suka yanke shawarar fatar fitar da momi Indiya next week. A hankali take tafiya har ta ƙaraso ƙofar wani kurkutaccen gida wanda duk unguwa babu gida mafi muni irinsa. Tura ƙyauren gidan ta haɗe da sallama. Umma ta miƙe da sauri ta riƙo hannunta gami da cewa, "Me ya faru kuma? Me ya faru da ke, Nur? Me ya tsayar da ke haka? Kuma na ga kin shigo hankalinki a tashe, ko wani abin kawun ya yi miki?" Bata da sami damar amsa mata ba saboda zafin da kafar ta ke mata, ga wani zugi da ɗan yatsan ta ke mata. Umma ta ci gaba, "Shi yasa nace kar ki je, kar ki je, kika nuna ba abin da zai faru, gashi nan abin da ya faru." Ta faɗa tana share ƙwalla da gefen zaninta. Nur ta fashe da kuka haɗu da cewa, "Umma, ƙafata zafi, hannuna, mota ce ta bige ni, Umma." Umma ta rafka salati, "Mota, Nur? Garin yaya?" Ta wawuro hijabinta ta ce, "Mu je wurin Habu mai kemis ya duba ki." Nur ta riƙo hannun Umma haɗe da cewa, "Umma, ina muke da kuɗin zuwa kemis?" Sai a lokacin Umma ta tuno ba su da ko ₦5. Ta rausayar da kanta gefe ta ce, "To ya za mu yi? Mu je ko bashi ya ba mu, ina sa ran Hajiya za ta biya ni kuɗina." Ta ce, "Umma, ba komai, akwai ragowar Rob, bari na shafa." Ta wuce ciki tana ɗan ɗingisa ƙafa, amma bata bari Umma ta fahimta ba saboda ta ga yadda Umma duk ta rikice, ita kuma ba ta son damuwar ummanta. Cikin sauri ya shigo riƙe da wata bakar leda. Yana shigowa ya tarar da ummansa da Nur a zaune a tsakar gida. Nur ta ba wa Umma labarin yadda suka yi da kawunsu ɗazu. Da sassarfa ya ƙaraso ya jawo kujera ya tsugunno ya ce, "Umma, sannu da gida." Ta amsa da Abba na, sannu da ƙoƙari, Allah ya maka albarka. Amin. Ya ce, Umma, wallahi yau aikin ne baya tafiya sosai, shi yasa kuka ga nayi yamma, amma ga abin da na samu. Gami da miƙa ma Umma ledar, Nur ta miƙe ta ɗauki leda, ta shiga wata 'yan rumfa, ta ɗauko wani kwano ta juye zogale ne da ƙuli-ƙuli. Ta zo gaban Umma ta ajiye, haɗe da komawa ta ɗebo ruwa a kwano. Ta zo ta ajiye, ta koma gefe ta zauna. Kabir ne ya lura da ɗingishin da ƙanwarsa take. Ya juyo cikin kulawa ya ce, ƙanwata, me ya same ki a ƙafa? Umma ta ce, wallahi mota ce ɗazu ta bige ta tana dawowa daga gidan kawunku. Subhanallah, mota Umma, garin yaya? Na Umma ta labarta masa yadda Nur ta shaida mata, ya ce, ai ya kamata a je a duba ko ta yi targaɗe ne. Amma ku ci abincin, sai na raka ta gidan Talatu ta duba ko targaɗen ne. Umma ta jawo kwanon suka fara cin abinci a hankali, shi kuma Kabir ya kwantar da kansa jikin bangon haɗe da lumshe idanunsa yana tunanin rayuwarsu. Yau ta kama Monday, an gama wa Momi shirye-shiryen komai. Wednesday jirgin su zai ɗaga zuwa India. Malam Idi mai gadi ne ya yi sallama, ya durƙusa ya gaida Momi. Ta amsa cikin sakin fuska kasancewarta mace mai karamci. Hajiya, wata mata ce a waje take son ganin ki. Ta ce, to a ce ta shigo mana. Malam Idi ya miƙe ya ce, an gama Hajiya, ya fice. Ya koma inda ya bar matar ya sanar mata Hajiya ta ce ta shiga, ya juya bakin aikinsa. Sallama ta yi, Momi ta kalle ta cikin murmushi, ita kuma ta yi saurin dukawa ta ce, sannu Hajiya, ina wuni? Lafiya lau Jummai. Ina ta zuba ido ashe za ki zo. Ta ce, wallahi Hajiya, yarinya ta ce ta haihu, dole sai da na fara biyawa na duba ta. Ayya, me aka samu? Cewan Momi. Allah ya raya. Bayan sun ɗan taɓa hira, Hajiya ta muskuta ta ce, Jummai, kin san Laraba zan tafi Indiya akan wannan matsalar tawa. Jiki ya ƙi daɗi, yau ciwo gobe lafiya. Shine nake so ki samo min mai aiki dattijuwa wadda za ta kular min da Skalil. Ƙanwar Alhaji ce da za ta zo kuma aka samu 'yar matsala. Jummai ta ce, ayyi Hajiya, insha Allah zan samo miki zuwa gobe tunda jibi ne tafiyar taku. Momi ta yi godiya, salamu alaikum, salamu alaikum. Umma ta fito daga ɗaki tana gyara ɗan kwali. Wa alaikum salam, Jummai ce a gidan namu, sannu da zuwa. Bayan gaishe gaisen su, Jummai ta kalli Umma ta ce, Dije, alheri ne ta kawo ni fa. Umma ta muskuta tana murmushi ta ce, Allah Jummai? Ta yi shewa ta ce, wallahi Dije, wata hajiya ce take neman wanda za ta kular mata da yaranta guda uku, za ta fita Indiya neman lafiya. Umma ta yi dariya ta ce, kai haba Jummai. Jummai ta ce, shine na ga ba wadda ta cancanta sai ke, amma ya kika gani? Umma ta ce, wallahi Jummai na kuwa gode, me zai hana na yi? Dama zaman nan ya isha, ga yarinyar nan an koro ta a makaranta, ba mu da kuɗi. Kin ga in na fara aikin zan ɗan rage wa Kabiru wasu wahalhalun. Jummai ta ce, to sai ki shirya, gobe da safe sai mu je ki ga gidan. Umma ta rako Jummai bakin zaure tana ƙara mata godiya da alƙawarin insha Allah za ta shirya da wurwuri. Da daddare suna zaune a kan tabarma ita da Umma, wanda ta lura Umman na cikin farin ciki, ta numfasa, Umma, wai me ya faru ne na ganki cikin farin ciki yau? Kafin Umma ta bata amsa, Kabir ya turo ƙyauren ya shigo. A'a, Umma da autarta, ya faɗa yana murmushi. Nur ta turo baki, Umma, kin ga yaya ko? Umma ta yi dariya ta ce, ka dawo abba na? Ya samu guri ya zauna gami da cewa, wash Umma, wallahi na gaji. Ta ce, ai dole, sannu, Allah ya maka albarka. Nur ta miƙe ta ɗebo ruwa ta ɗan russuna ta ce, yaya ga ruwa. Ya yi murmushi ya ce, na gode ƙanwata. Umma, me ake tattaunawa ne na shigo na ganku cikin annashuwa? Umma ta yi murmushi ta ce, albishirinku, na samu aikatau gidan wani Alhaji. Ɗazu Jummai ta zo take gayan, yanzu gobe zan je na ga gidan. Kabir ya yi saurin ajiye kwanon ruwan hannunsa ya ce, Umma, aikatau kuma? Me zaki da aikatau Umma? Kin manta wulakancin da matar nan ta yi miki Umma? Gaskiya sam ban amince ba Umma, zan yi iya ƙoƙari na ga na kyautata rayuwarku Umma. Insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Umma ta murmusa ta ce, Abba na, ba wai na raina ƙoƙarinka a kanmu ba ne, amma aikin nan zai taimaka mana ko da kuɗin jarrabawar ƙanwarka. Sannan kuma na san za mu dinga samun abinci, kaga an samu sauƙi. Yayyaƙe ya ce, Umma, ba wai na ƙi ta taki ba ne, amma Umma, wulaƙanci nake gudar miki. Umma ta ce, kai haƙuri, insha Allah hakan ba za ta faru ba, kuma wata rana sai labari. Ya yi shiru na ɗan lokaci, hakan ya ba Umma damar mai da kallonta ga Nur, wadda tun da aka fara magana bata sa musu baki ba. Wannan na ɗaya daga cikin ɗabi'un Nur, ba ta taɓa magana in dai ummanta da yayanta na magana. Umma ta ce, ya dai auta, baki ce komai ba? Ta yi murmushi ta ce, Umma, duk yadda kuka yanke yayi. Kabir ya ce, Umma, ba komai, Allah ya zaɓa abu mafi alkhairi. Ya miƙe game da cewa, Bari na samo mana ko biredi ne. Ya fice. Umma ta bi shi da kallo, ta san har ga Allah bai so aikinta ba, amma ya za ta yi, zaman ya ishe ta haka. Tun da Nur ta yi sallah asuba bata koma barci ba, ta tashi ta fara kiciniyar shirya gidan saboda tana so ta bi Umma gidan da za ta. In ta ga za a wulaƙanta ummanta, dole ta haƙura ita ta je za ta yi aikin, Umma kuma ta dawo gida. Umma ta fito ta tarar da ita tana shara bayan ta haɗa itace ta ɗora musu ruwa, kasancewar ana ɗan sanyi garin. "Sannu ‘yar albarka," ta ji an ce, ta yi saurin juyowa da murmushi. "Umma na, har kin fito, ina kwana?" Umma ta yi dariya, "Na fito auta, sannu kin ji." Ta ajiye tsintsiyar, ta zari bokiti ta zuba ma Umma ruwa. Ta kai mata ban ɗaki, ta dawo ta ce, "Umma, ga ruwan can na kai. Na gode miki, Allah ya miki albarka." 7 daidai sun gama shiryawa suna jiran Jummai. Kabir ya fito ya ce, "Umma, har kun shirya kenan?" Ta ce, "Mun shirya Abba, Jummai muke jira. Ga kokon ka can cikin kwano." Sallama suka ji wanda yake nuna isowar Jummai. Bayan gaishe-gaishe suka ɗau hanya sai gidan Alhaji Nasir. Sun isa gidan misalin 8:30 dalilin ɗan tazarar da ke tsakanin unguwoyin biyu. Jummai ta jagorance su zuwa falon inda suka saka ƙafa. Nur ta ji wani ni'imtaccen sanyi ya buge ta. Ta lamshe idonta tana ayyanawa a ranta, lalle masu kuɗi sun huta abinsu. Wuri suka za mu suka zauna suna jiran fitowar matar gidan. Nur ta rakuɓe a gefe tana tunanin ko ya za a karɓe su a wannan gidan mai kama da aljannar duniya. Allah sa kar a wulaƙanta su. Suna nan zaune suka ji ƙarar saukowa daga sama. Zuru suka yi gaba ɗaya suna jiran su ga mai saukowa. Da fara'arta ta ƙaraso, "A'a Jummai, ashe kun ƙaraso." Gaba ɗaya muka gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska. Duba ɗaya Nur ta yi mata, ta fuskanci mace ce mai kirki, nan ta ji hankalinta ya kwanta. "Hajiya, wannan ita ce DJ, wannan kuma ɗiyarta ce, Allah ya sa ta yi miki." Ta faɗa tana washe baki. Hajiya ta yi murmushi tana kallon ni da ummata ta ce, "Ba komai Jummai, ta yi, na gode ƙwarai. Ina fata kin sanar mata kamar yadda muka yi, kuma Allah sa za ta iya." Sai a lokacin ummata ta yi magana, "Insha Allah Hajiya, zan yi iya ƙoƙarina." Hajiya ta jinjina kanta ta ce, "Ba komai DJ, insha Allah gobe aikin zai fara, sai maganar kuɗin aikinki. Za mu yi wata wata, aƙalla zan biya ki 10,000, ya yi miki?" Umma ta zaro ido, "10,000 Hajiya? Kai, amma na gode." Wani murmushi na saki a zuciyata na ce, "Alhamdulillah." Next day, "Kina ina? Ko kina so mu makara ne?" "Gani nan Umma." Ta fito riƙe da hijab ɗinta a hannunta, ta yi wa Umma murmushi ta ce, "Mu je Umma." Suka fito suna tafa suna ɗan taɓa hira har suka samu abin hawa. Kasancewar Hajiya ta ba su kuɗi jiya, da shi suka samu suka hau keke napep. "Nasarawa GRA," suka ce masa, ya ce, "Bismillah." Suna zaune a falo gaba ɗayansu, Momi, Daddy, Khalil da twins. Mutum ɗaya ne babu, Khalil. Sai zuba ma Momi shagwaba yake. "Ni gaskiya Momi na sai na bi ki, ni ba zan zauna ba." Iman ta kalle sa, "See this boy, to school ɗin fa zaka ce sai ka bi su." Islam ta karɓe, "Ƙyale sa sis, kin san dama shi karatun bai dame shi ba." Yana jin haka ya kuwa ƙara turo baki, "Kin ji su ko Momi?" Momi sai dariya ta ce, "Rabu da su little. Ina zuwa zan turo Jet ya ɗauko min kai." Ya saki ihun murna, "Are you serious, Mom?" Khalil yana son jet a rayuwarsa, in dai ka ce za ka sa shi a jet zai daina abin da yake. Ta ce, "Of course, kai dai make sure you are obedient to our sis. Sannan kuma banda rashin ji, ka ji my son?" Ya yi nodding kansa. A hankali suka tura gate ɗin gidan. Malam Idi na zaune, ya gane su jiya, hakan yasa bai dakatar da su ba, suka gaisa a mutunce. Ƙarasawa suka yi cikin falon gami da yin sallama. Dukkansu suka juyo suna kallon su. Momi ta ce, "A'a DJ, kun ƙaraso, yanzu nake tunanin ku a raina. Ku ƙarasa mana." Muka ƙarasa muka zube muka fara gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Momi ta kalli Daddy ta ce, "Daddy, wannan ita ce DJ. Ita na ɗauko, nake so ta kula da su little." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Ba komai, duk yadda kika yi yayi." Har ga Allah sai ya ji matar ta kwanta masa. Momi ta kalli su twins ta ce, "This is your new nanny." Suka ce, "Ok Mom." Khalil ya miƙe ya ƙarasa gurin su Umma ya tsaya yana kallon Nur. Ya juya ya ce, "Mommy, this look like baby ta cikin cartoon ɗin Disney." Gaba ɗayansu suka sa dariya. Momi ta ce, "Amma fa Dije, na manta ban sanar miki ba. Ko za ki bar Nur ta dinga kwana da su Iman? Kin ga in kika zo kika wuni, ita kuma sai ta kwana. Sai ya zama albashinta daban." Dije ta jinjina kai ta ce, "Hajiya, matsalar shine." Nur ta yi saurin cewa, "Ba komai Hajiya, zan kwana da su." Momi ta yi murmushi ta ce, "Na gode Nur. Dama na ga alamun ma tasu za ta zo ɗaya da little. Kin ga ya samu abokiyar hira." Umma ba yadda ta iya, dole ta ja bakinta ta yi shiru.
Amma zuciyarta ba ta so wannan hukuncin da Nur ta yanke ba. Nur ɗin da bata fi a kula da ita ba, ita za ta kula da wasu, amma kuma ya za ta yi tunda ta amsa za ta yi, ai shi kenan. Ta san dai dole Kabir ya ji haushi. Umma ta dukufa aiki, Nur na taya ta. Kafin ka ce wannan sun gyara ko ina. Momi ta kwala wa Umma kira ta ce Nur ta je ta shirya little cause 12 flight ɗinsu zai ɗaga. Duk sun fito suna tsaye a falo. Daddy ya ce, "Wai ina Safwan ne? Kin san shi fa da nauyi. Iman, je kira bro ɗinku, time yana wucewa." "I'm so sorry, Dad, gani na fito." Suka ji daga bayan sakowa yake yana ɗaura agogo a hannunsa. Momi ta kira Umma ta ce ga Dije nan za ta zauna da su Little har mu dawo. Ba tare da ya tsaya ba suka gaisa ya fice yana, "We are about to be late." Jirgin su Momi ya ɗaga, su Iman suka juyo gida bayan sun ga tashin su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.